Komai namu addini ne, in ji Imamu jagora na, ran sunan Saida Nasima. Komai namu addini ne, in ji Imamu jagora na, ran sunan Saida Nasima. Komai namu addini ne, in ji Imamu jagora na, ran sunan Saida Nasima. Ya sarkin da bai da shariki, ya Allah ka ƙara kula ni cikin arzikin shuhada'u, kar santsi ya sa ai bani. Ni ɗin mai yawan sabo ne, kai kwa gafur ya ramani, ka yafe dukan zunubai na dan darajar Ummul A'imma. Maraba ya Saida Nasima. Yi salatin da bai da iyaka gun sha ambatan ulama'u, Sayyidal Arabi wal Ajami, majinginar dukan kurama'u. Allah sa da ulil amri Aliyu Sayyidal Ausiya'u, a sa'ara Hassan da Husaini da Nana Fatima ƙofar girma. Bayan na yi salati dangi za na wuce muhallin shahida, manufa waƙa zan rera da ta ƙunshi manyan fawa'id. Jawabi na jagora na zana isar El-Zakzaky Sayyid, wanda ya yi a ranar sunan jikar gidansa Nasima. Maraba ya Saida Nasima. Imamu ya fara uziya sai ya wuce da salati abba ga manzo da alayensa wanda an ka kira zil qurba, har zuwa kan mai zamani Imamu na Madiyu na gaiba. Imamu sai ya ɗora jawabi, ku biyo ni al'umma. Assalamu alaikum, ma'abocin sallama ya faɗa ba shakka, ya ce lokacin ya haɗe da bukukuwa ƙwarai ba shakka. Misali kwai bikin sallah, mun gode wa Allah mai duka da ya nuna mana wannan idi lafiya, in ji mai alfarma. Maraba ya Saida Nasima. To kuma har wala yau dai ma ga bikin Gadire kiwani wanda aka yi shi tun jiyan nan, har yanzu ma muna ta bikin ne. Muna murna da wannan idi da ya fi duka idi ya gane, bi ma'ana idil gadirkum, babban idi mai girma. Mun gode wa Allah ta'ala kuma a wannan lokaci ma mun tari yau don wani biki, in ji jagora mai girma. Shine bikin raɗin suna na jaririya da aka haifa ma. Mun gamu da larurori a baya, in ji angon umma. Maraba ya Saida Nasima. Gabi da bikin Sayyid Muhammad da Maimuna, in ji jagorana. Da za a yi bikin Rabi'ul Awwal, watan Nabi manzona, sai mun kadda gashi zuwa Rabi'ul Sani, in ji Maulana, sai sun kadirar mana a Rabi'ul Awwal waƙi'a mai girma. Su makiya ai sun yi shiri sai sun kadira a kan mu a gane. A farkon watan maulidi ne jagora ya shaida ne. Wasu na kira waƙiyar maulidi, a baruwan maulidi ne. Ku ce waƙiyar azzalumai ko waƙiyar Buhari daidai ma. Maraba ya Saida Nasima. Mun so a ce an yi babban taro, an yi biki, mu gwada wa mutane dan su fahimci yanda ake aure, in ji ɗan Fadima gane. Mun so a ambata sadaki yanda ya dace a wajen auren ne, har muka ambata su lallan zinariya 1000, in ji mai girma. A wannan lokaci.
Silallen zinare 1000 in ji Maulana, ya kai miliyan 20 kiyasin kuɗin in ji Maulana. Mun so a ba da rubu'insa a zinariya faɗin murabbina. Daga baya sai ya cika manufar ma ɗauki aure da girma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Amma da suka gabana nan sun yanke miliyan 5 ne. Wani ma mai rubutu ya rubuta 50,000 ku gane. Waya za a ce miliyan 5 ana so aure ya yi tsada ne? Ba mu ce ya yi tsada ba, muna so a daraja shi ne da girma. Muna so a darajta aure kamar rayuwa da mutuwa a duba, ba kamar siyowa ba kasuwa ne ba in ja cikin rabba. Wani gadarar ya saki ya auro wasu dan araha duba, ya ɗauka kamar ciniki ne faɗin Imamu mai alfarma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Aure shi alkawari ne a tsakanin mata da mijinta, na zama ne na har abada sai in kuma kadara ta gibta. Mun so mi biki wanda zai kayatar a Zariya ya furta, wanda za a ɗauko amarya ta hau doki in ta hangon umma. Mu zo nan gidan tabako inda sun kabaje ƙwarai ba shakka, to dai duk sun dagula komai a zalimai marasa albarka. Burinsu bai cika ba duk muninsu da dukkan aika-aika. Sunan farko ma ya zo ne muna cikin waƙa da mai girma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
A lokacin jama'a sun zazzo da na ga hotuna hakanan ne. To kun san wasu sun ce wai taron su na bida'a ne. Annabi bai baka sahabbai to masha Allah kanan ne. Ga amsa daga gun jagora jikan Fadima masu ma. In kai sunnar ka ita ce abin da manzan Allah bai ba, da sahabbansa ba za ka yi ba, to riƙe sunnar ka in ji Abba. Kai aka ka fahimta sunnar ka ita abin ka bai Buba, amma kana da katon aiki al'amarin ka na ku da girma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Kar da ka kuskura ka ci abincin da annabi bai ci ba ko sahabbansa, kada ka sa rigar da ma'aiki bai sa ba ko sahabbansa, kada ka hau abin hawan da ma'aiki bai hau ba ko sahabbansa, kada ka je garin da annabi bai je ba haka ma sahabbansa, kada ka kuskura ka sha abin da annabi bai sha ba da sahabbansa. In ka ce ai wannan ba addini ne ba sai mu ce kai ƙarya, to me yasa kake ɗauke wando in ji Imamu ɗaga zakiya? Ai ka ce shi ma sunna ne annabi na ɗagewa kaiya, in ka sa hula kube cire ta annabi bai saba ka ji kai ma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Addinin mu baki da gumanci ko rashin kan gado ne ba, akwai umarni da kyawu da hani da mummuna ba wai ba, da abu mai kyau an ce mi mu ƙyale mummuna je ka duba. Ma'arufi akwai shi warware ko a dunkule ga misali ma. La kaira fi kasirin min najwakum in ji sarki Allah, illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin in ji Allah, aw islahin bainan nas. Mu duba ya bayin Allah, jagora ya fassara wannan, ka biyo ni dan uwa mai girma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Ba alkhairi ga mafi yawan tarukan da mutane ke yi, sai wanda a cikinsa akwai umarni da sadaka in ji jalabuwayi, ko ma'arufi ko gyara a tsakanin al'umma ina an yi misalin daidaita al'umma ko warware musu wata husuma. Ko mutane suna buƙatar.
Taimako a taimaka duba, ko kuma marufi abin da shari'a ba ta musanta ba. Sannan har wala yau manzan Allah ya faɗa ba wai ba. Biyo ni dan sauraron ƙarshen hadisi na mai alfarma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Duk wanda sun ka taru ba su kira Allahu mai iko ba, ba su salati ga ma'aiki ba, kiyama sun ya sara babba. Duk taron da an ka kira Allah da salatin ma'aiki babba, wannan taron alkhairi ne, in ji Karimi baban Karima. Taron nan abin da muke yi ambaton Rabbi da salati ne, tare da sada zumunci, tabbas don haka kun ga alkhairi ne. Wai sai su ce kaza ba addini ne ba, son faɗa kanan ne, mu komai nama addini ne, in ji Karimi ɗaga Karima.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Dan Annabi ya koyar da yanda za a ci abinci addini ne, ya koyar da yanda ake kewayawa shi ma addini ne, ya koyar da sa sitira a hadisai duba addini ne. Dukan abin da kai in yayi daidai da shari'a to addini ne. Mu alhamdulillah mun haɗu ne domin raɗin suna ne, ga jaririyar an kawo za a riko ta ya buƙata ne. Sai da Muhammad ya gabato ya mika masa ya karɓa ne, Saidi ya karɓe ta ya ce, mun ambace ta da Nasima.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Saidi ya yi bayanin yadda za a yi kiyaye sunan Nasima, da yadda za a rubuta da harufan Larabci mai karama. Ya yi sifelin da Turanci don gudun rikici je kana imma. Allah ya ja kwana, sannan ya Allah ya raya Nasima. Ai ma'anar sunan Nasima, kamshi in ji jagorana, kamshi ba irin na turare ba, a kamshin aljanna, wanda yake cike ko ina daga sunan Fadima ne nana. Ita Fadima kamshin aljanna ce ƙarshen duka girma.
Maraba ya Sayyida Nasima.
Ya Allah ka raya Nasima dan arzikin sosai ne, sata yau koyin abbanta Shahida Ahmad gwarzon karni, da Shahida Hamid Mamuda ku na riƙe wasila tsani, ai riko da kuwa rahama ne ahalinta jama'a su karama. Ya Allah ka ƙara kare Sayyidi Zakzaki Maulana, shi da Umma Zinatu Allah dan darajar mahaifin nana. Ka tsone idan makiya lafiya a daɗawa Maulana, duk wahala a bar mu da shi dan tsarkin sai da masu ma.
Komai namu addini ne, in ji Imamu jagorana, ran sunan Sayyida Nasima.